Ila mutunil aqidati wat tauhid. Muna cikin littafi dai na 14, yana cikin littafi masu yawa a cikin wannan ɓangare. To bismillah. Bismillah dana.
بسم الله الرحمن الرحيم. والإيمان بالميزان.
To akwai kuma imani bil mizani. To an ce a lahira wai me za a auna ne? Wasu malaman sun ce mutum za a auna. Idan kana aiki mai kyau, aqidatan wa ibadatan wa mu'amalatan wa akhlaqan, to sai kai nauyi. Yadda an ɗora ka a sikeli, sikelin zai raƙa, ya zai ji nauyinka. Idan ku baka aiki mai kyau, to ranar alƙiyama sai ka zama ɗan shafal-shafal. Yadda ko da kai jibgegen ƙato ne, in an ɗora ka a sikeli sai ka dawo kamar fiffiken sauro. Kuma ko da kai ɗan siriri ne, an ɗora ka a sikeli sai a ga ya cika. Sun kafa hujja masu wannan ƙauli da abubuwa guda biyu. Na farko hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, mutum ne gajere kuma mara ƙiba. Wata ran sai ya hau zai ciro icen aswaki, sai iska ta kaɗa ‘yan digadigensa, sai sabai suka ga ‘yan digadigen ‘yan kucil-kucil, sai suka tuntsire da dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, digadigan ɗan Mas'udu kuke wa dariya dan kun gansu ‘yan ƙanana? Yace waɗannan sun fi nauyin dutsen Uhud a gurin Allah, saboda imani da ilimin da ya cika da shi. Al-imanu wal ilmu wal amalu salih, da wannan ne yayi nauyi. Da kuma hadisin da ya ce yu'ta bir rajul saminu yawmal qiyamati la yazinu inda Allahi janaha ba'udatin. Za a zo da shirgegen ƙato ranar alkiyama, amma nauyinsa ba zai kai fiffiken sauro ba a gurin Allah. Sai suka ce waɗannan ya nuna ashe mutane za a auna. Sai suka ce awan na mutum za a yi, mutum da mutum, kai za ka hau sikelin a ɗora nauyinka. To na biyu kuma suka ce ayyukan za a mai da su jisim, aikinka da kai shi za a mai da shi jiki. Kamar yanzu sai Allah sai a ga wani tulin abu kamar dala a ce wannan duk sallar ka ce. A ga wani tulin abu kamar goron dutse a ce wannan kuma tulin wato zakkaka ce ko hajinka ne. To haka za a yi wa aikin ya zama jisimi, to shi za a dinga ɗauka ana ɗorawa. Masu wannan sun kafa hujja da hadisin a tadaruna manil muflis, qala al muflis fi ummati man ya'ti yawm al qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza fayu'ta haza min hasanati wa haza min hasanati fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min qatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Ce za a zo da mutum wato ranar kiyama, kun san fallasashe, suka ce fallasashe mara kuɗi, ya ce a'a, ya yi sallah, ya izumi, ya yi zakka, ya yi haji. Mazahar kiyama ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya ma wancan kazafi, ya ma wancan sharri, sai a zo a buga masa layi ana karɓar sallarsa. Kaga ashe sallah wani abu ne da zai karɓu ko? Wa yu'khadhu hadha min hasanati wa min hasanati, ana ragar aikin sa na alheri. Suka ce kaga nan abin da yake raguwa ana cirarsa ana ba wani, kaga ya zama jisimi kenan. Suka ce to aikin za a mayar jisimi a auna. Malamai kuma suka ce takaddu za a auna. Su takaddun da wanda ake rubuta lada sai su nauyi, wanda ake rubuta alhaki sai su zama shafal-shafal. To takaddun za a auna. Sun yi amfani da wannan hadisin maddil basar da za a zo da takaddan mutum da biɗaƙa, a zo da abin nan ɗinka, ID card ɗinka na ranar alkiyama, kowa yana da ID card ɗinsa, sannan kuma yana da takaddu ga su nan maddil basari, wato doguwar takarda ce ashe ake ta rubutu. Haka za a nannaɗo takardar ta aikin. To wannan takardar ta aiki ita za a ɗora a sikeli. Sai ya zama abin da za a ɗora kenan akwai ƙauli guda uku. Malamai suka ce a haɗe su duka, za a auna uku, a auna ka, a auna aikinka, kuma a auna takardunka, tunda kowanne akwai dalili. To suka ce to kuma a wajen awon nan mutane biyar za su kasu. Akwai wanda fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba ma za a yi musu awo ba. Me yasa ba za a yi musu awo ba? Masu alhaki zalla babu lada, da masu lada zalla babu alhaki. Ai in ka ji ana awo abu biyu ne. To su babu abin da za a auna na ɗaya ɓangaren. Wannan ‘yan aljanna ne kai tsaye, waɗannan ‘yan wuta ne kai tsaye. To saura uku kenan. Ukun kuma su ne wanda za a zo ga lada ga alhaki, amma alhakin ya fi ladan yawa. Waɗannan ga lada ga alhaki, amma alhakin ya fi yawa. Waɗannan ga lada ga alhaki, amma sai aka daidai, sai suka zama kai ɗaya. Su ne ashabul araf. Aikinsu na lada da na alhaki an auna sai zama kai ɗaya. Bai rinjaya nan ba balle su tafi wuta, bai rinjaya nan ba su tafi aljanna. To sai a ajiye su akan wata katanga da ke tsakanin wuta da aljanna, kafas ɗaya nan tana nan, kafas ɗaya tana nan. In suka yi haka su ga wuta, in sun haka su ga aljanna. Amma an ce ba a nan za su zauna dindindin ba, Allah zai cika musu da falalarsa, don ya san ana so a nuna musu in aka yi musu fa'adalci a nan za su zauna, don iya abin da suka yi kenan. Amma Allah zai cika musu da falalarsa su koma ‘yan ɓangaren aljanna.
قال الله عز وجل: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة.
Kaji shi sikelin shi sunansa mawazinal qist, saboda da an ɗora shi, shi ko da a ce komayya ka zo da ita sai ta nuna percentage ɗinta. Ka san ƙura an ta sauka akan sikeli yana matsawa, yana motsawa na duniya ko? Shi baya iya auna ƙura. Shi ko na lahira, wa man ya'mal misqala zarratin, in ka zo da zarra in ta hau sikeli sai ya nuna zarra ta hau kansa. Very sensitive sikeli kenan. Ƙura wacce muke mun buɗe da yamma, mun buɗe iska, an buɗe rana, zaka ga wani alaman muna kiransu ƴaƴan rana, ƴan ƙuran nan. Yanzu wannan ko kama ta aka ce ka yi da hannu ba za ta kamu ba. To amma idan ta sauka akan sikelin lahira sai ya yi ɗal, cewa ga wani abu ya sauka a kansa sunansa ƙura. Sai ta yiwa iya aikin ka kenan. To in bai fito ba a sikeli, ai kaga ba a maka adalci ba, tunda dai kayi ƙurar ba ga ƙurar ba kuma. To sikelin lahira idan ƙura ta hau kansa shine aikin ka daidai da wannan ƙurar, sai ya motsa ya nuna cewa ka samu point kaza, point kaza. Shi yasa aka ce mawazin al-qist.
والإيمان بأن الإيمان قول وعمل ونية.
To sannan aqida ta gaba, annal imana qaulun wa amalun wa niyyatun yazidu wa yanqusu. Cewa imani yana da ɓangare biyar. Dole ka yadda cewa al-imanu qaulun, akwai abubuwan da faɗa su karatun Qur'ani, zikiri, kabbara, salatin annabi, hailala, tahiyya, duk kalmomi, wa'azi, karantarwa, duk abin da ake faɗa wanda shari'a ta yadda da shi to yana cikin imani. Wa amalin sallah ce, shi yasa aka kasa ibadar, akwai ibadatun maliyatun kamar zakka da sadaka da su hubusi da su waƙafi da su kyauta da su wasiya da makamantansu, maliya ce. Akwai ibadatun ƙauliya kamar karatun Ƙur'ani, kalmar shahada, zikiri, azkaru sabahi wal masa da sauran wa'azi da kalmomi masu daɗi. Akwai ibadatun wato ita kuma ƙalbiya ce, kamar ƙudircewa akwai Allah, ƙudircewa Allah kamili ne, Allah ba shi da farko, Allah ba shi da ƙarshe, ƙudiri ne. Akwai kuma ibadatun murakkaba minal mali wal badani. Akwai ibada da ita kuma an ɗebo daga kuɗi, an ɗebo daga jiki, kamar aikin haji, ka je da kuɗinka kuma ka je da kanka. To kaga to ka ɗauki hukunce, an ka ɗauki rukunan musulunci biyar, zaka kowane akwai inda ya faɗo. Misali, ashhadu an la ilaha illallah rasulullah, wannan ibadatun ce qalbiyatun. In ka ɗauki as-sala, ibadatun ce badaniyatun. In ka ɗauki as-sawm, ibadatun ce badaniyatun. In ka ɗauki az-zaka, ibadatun ce maliyatun. In ka ɗauki hajji, ibadatun ce maliyatun badaniyatun. To shine to zaka qaulun wa amalun wa niyyatun da kuma niyya, innamal a'malu binniyat. Yazidu wa yanqusu, imani yana ƙaruwa kuma imani yana raguwa.
يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية.
Yazidu, imani yana ƙaruwa bi da'ati, idan mutum yana wa Allah biyayya. Wa yanqusu, kuma imani yana raguwa bil ma'asiyati, da sabo. Akwai asbabu ziyadatul iman, akwai asbabu nuqsanil iman. Akwai dalilan da suke ƙara imani, akwai abubuwan da suke rage imani. So da abubuwan da Allah ya ce a yi guda biyu ne, abin da ya ce a bari guda biyu ne. Ɗaya kuma la ya ta'allaqu bihi amrun wala nahyun. Abin da aka ce a yi akwai wajibin, akwai mustahab. Ko abin da aka ce a bari akwai haramun, akwai makruh. Abin da kuma la ya ta'allaqu bihi amrun wala nahyun shine mubah. Abin da shari'a bata ce kai ba, bata ce ka bari ba.
In ka yi ba za ka ga alhaki ba, in ka yi ba za ka ga lada ba, sai dai in niyya ta canza shi. So da haka sai zama duk abin da za a sa mutum ya yi to baya fita. To shi abin da aka hana shi ma guda biyu ne, haramun ɗin guda biyu ne. Akwai muharramatun, muharramatu qasdin, akwai muharramatu wasa'il. Muharramatu maqasid da muharramatu wasa'il. Akwai abin da shi aka haramta, shi akan kansa shine haramun ɗin. Akwai kuma muharramatu wasa'il, abin da zai kai ka zuwa ga haramun ɗin aka haramta kafin a je ga haramun ɗin. Akwai kuma wajibatu maqasid, su akan kansu aka wajabta. Akwai wajibatu wasa'il, abin da zai kai ka zuwa ga aikata wajibin shi ma wajibi ne. Da haka alwasa'il laha hakamul maqasid. Yanzu da aka ce kai sallar juma'a, a ina ake sallar juma'a? To ai ba zai yi kai sallar juma'a ba sai ka yi tafiya. Ita tafiyar wajibi ce saboda za ta kai ka zuwa ga wajibi. Ko? Da babu wajibcin juma'a, to wajibcin zuwa gare ta shi ma ya faɗi. Kaga ya zama juma'a ta zama wajibatun ce maqasid, sannan tafiya zuwa ga juma'a wajibatun ce wasa'il. Abinda zai kai ka zuwa ga aikata wajibi yin sa wajibi ne. Abinda zai kai ka zuwa ga haramun shi ma haramun ne. Abinda zai kai ka zuwa ga mustahabbi shi ma mustahabbi ne. Abinda zai kai ka zuwa ga makaruhi shi ma makaruhi ne. Abinda zai kai ka zuwa ga halal shi ma halal ne. So da haka me yasa aka ce kaka kalli mace da ba taka ba? Saboda wasila ce zuwa ga kai sha'awarta. Kai sha'awarta wasila ce zuwa ga ka rungume ta, ka rungume ta zuwa ne ga ka sadu da ita. Kaga ya zama wancan muharramatun wasa'il ne, wannan ko muharramatun maqasid. Da aka ce kakkai zina, sai aka ce wala taqrabu zina. Kaga nan muharramatu wasa'il ne. Abin da zai bayi zuwa ga zinan, yanzu da shari'a ta ba da dama, ta ce mata ku ta kwalliya, ku ta fita tsirara, ku ta shafa turare, ku ta cin kwalliya, ku ta sa jambaki, ku fito da nonunan ku, amma ku kuma ka ku zina. Yaya? Sai da aka buɗe ƙofa, sai kuma aka ce ka ayi. To shi yasa da aka haramta zina, duk ƙofar da za ta bayi zuwa ga zina guda bakwai daga ɓangaren mata, guda ɗaya tak daga ɓangaren namiji. Mata abu bakwai suke yi yake jawo a zina da su. Shi kuma namiji abu ɗaya tak zai yi, sai abu ɗaya tak ɗin nan ya haifar da biyar. Ita mace aka hana ta abu bakwai. Na farko, bayyanar da kwalliya, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Ba wani mai ido, ba mahaukaci ba ne kai, da hankalinka. Yadda kake jin yunwa ka ci abinci, kake jin kishirwa ka sha ruwa, kake jin zafi ka shiga inuwa, kake jin sanyi ka sa riga. Ita ma haka sha'awa take. Ita ma buƙata ce ta jiki. Ko ba haka ba ne? To, tunda ka ji sanyi, har sanyi nan ka ji shi'urinsa, har ka nemi riga sanyi ka sa, ashe mutum ne kai. Ka ji zafi, ka ɗan ciccire riga ka mai nauyi kana fifita, ashe mutum ne kai. Ka ji yunwa, ko aka kawo abinci ka ci. Ka ji kishirwa aka kawo ruwa ka sha, ka gaji ka fara hamma ka nemi ka kwanta, ka matsu da bayan gida ka tafi ban ɗaki, ka matsu da fitsari ka tafi ban ɗaki, to ana matsuwa da mace ma. To duk waɗancan buƙatun kana biya, matsuwa ɗaya ce take ta damun ka, yasa ya haukace. Mata suna haukacewa a ce aljani ne, ba aljani ba ne, rashin aure ne. Saurayi za ga ya zautu yana ta surutu. Ba hauka ba ne, ba ma haukace da kuma masa aure za ku ji maganar ta kawo. Saboda buƙata ce ta jiki. Yadda yake jin fitsari ya ruga da ban ɗaki, yake jin bayan gida tafi ban ɗaki, yake jin kishirwa ya sha ruwa, yake jin yunwa ya ci abinci, yake jin gajiya ya huta, yake jin bacci ya kwanta, yake jin sanyi ya shiga guri mai ɗumi, yake jin zafi ya shiga guri mai sanyi. To haka wannan buƙata ita ma take. To sai aka ce katte kwalliya mu gani, katte tsirara mu gani, katta rangwaɗa muryarta mu dinga jin rangwaɗaɗɗiyar murya. Nawa kenan? Uku. Kar ta fesa turare da zai ja ƙamshi ya sa sha'awa. Kar ta cakuɗa da maza, jikinta na taɓa jikin maza. Kar ta keɓanta da wani ƙwato ba kowa sai shi sai ita. Shi ɗan ne na uku. Kar ta miƙa wani hannu su gaisa.
Su kenan dokokin guda bakwai. Kowace ɗaya kuma in ka kalle ta tana da hatsari. To mace ta zo cikin maza, a shek, salamu alaikum shek. To hannunta ya sha na farko dai hannunta kullum mata suke hannunsu zama mai laushi, ba irin namu ne da ka ɗauki fatanya, ka ɗauki garma, ka ɗauki kaza, ka duk yayi ya kanta ya bubbushe ba. Su kullum hannunsu a cikin gugguga masa abin da zai laushi suke. Sai mata wata zo ta miƙa maka hannu, kuna shaukin kuna gaisawa, tana girgiza ka. Ka gani? Ga turare yana tashi, gashi tana girgiza mamanta, tana girgiza bayanta. Kuma ka ce kai wali ne, walin gidan wa? Idan ba ka da lafiya. To shi kuma namiji sai aka samar doka ɗaya, aka ce nazaratun, kakkai kallo. To nazaratun shine fabtisamatun fa salamun fa kalamun fa mau'idun fa liqa'u. Nazaratun daga kallo, ai za ka ga duk kwalliyar da mace take, da duk tsiraicin da mace take, da duk turaren da mace take sawa, da duk rangwadar da take, da duk karya muryarta da take so take a kalle ta kawai. Za ga in mace ta taho kai haka, to ka gama mata wulakanci. Ta ce, me a jikina? Me a jikina? Mene ake wani kakkau da ido? Duk abin da suke so, mace za ka ba ta 100,000, 80,000 na abin da za ka kalle ta za ta siya da su. Kuma za ta shiga wanka ta yi minti 5 ko minti 10, ta fito gindin madubi ta yi awa ɗaya. Duk a kalle ta. Shi sa ko a gida ba abin da za ka wa mace wulakanci ta maka kwalliyar nan baka kalla ba. In ka kalla ko ba ta kyau ka ce kai inna lillahi subhanallazi khalaqa azwaja kullaha. Ka yaba ka ce kai amma fa kin yi kyau. To wallahi gobe sai an yi wacce tafi wannan. Ita tana son ziga, haka Allah ya halicce ta, ka ziga ta kai amma fa gaskiya kin yi kyau. Ta kawo abinci ka ce kai amma fa yayi daɗi. Ta kawo abin sha ka ce kai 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 kin ga kunnuwa na suna rawa. To ka gama da ita. To shine wannan, shine muharramatu wasa'il da muharramatu maqasid. Alwasa'il laha ahkamul maqasid. Wasilatul haram haram, wasilatul makruh makruh, wasilatul wajib wajib, wasilatul mustahab mustahab. An gano manci ko tsakanin so to wannan muharramatu wasa'il shine Ibnu Qayyim kira su saddu, malikiya suke son saddu zari'a. Ga ya ce saddu zari'a, zara'i, toshe kafar barna. Toshe kafar barna. Ba a yi barnar ba, amma a toshe kafar da za ta bayu zuwa ga yin barnar. Yanzu misali, samar da abinci ga jama'a toshe kafar barna ce. Samar da ilimi ga jama'a toshe kafar barna ce. Samar da tarbiyya ga jama'a toshe kafar barna ce. Domin da ka mutane sun rasa tarbiyya, sun rasa ci, sun rasa ilimi, to ba sai ka ce ai laifi ba. Waɗannan su ne uwayen laifi. Asbabul ma'asiyati kenan. Mara tarbiyya ba abin da ba zai ba, mai jin yunwa ba wani wa'azi da za ka wa mai jin yunwa. Kawai ka bashi abinci. Ba wani wa'azin da za ka wa jahili, kawai ka kai shi makaranta. Shi yasa ga musulunci da ya zo mai iyaka waɗannan uku. Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Fa iza qudiyatis salatu fantashiru. Allah ya ce an gama sallah ku tafi nema. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. A gani? To a ci, ai ilimi, ai tarbiyya, su kenan. Duk wani bayani da za ka yi addinin musulunci idan baka shigo da ukun nan ba, to baka ware matsala ba. Da ka zo ka ga jahilai to ilmantar da su, da ka ga masu jin yunwa koya musu sana'a, da ka ga marasa tarbiyya ga ya musu abin da ya kamata su yi su faɗi, shikenan al'umma ta gyaru.
قال الله تعالى: فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا.
Masu ilimi, amma lazin fazadun imanin ta ƙara musu ilimi wannan sauka ayoyi din.
وقال عز وجل: ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
To abin da yasa ai Ahlus sunna suka ce akwai nuqsan, ai alqur'ani bai faɗi nuqsanil imani ba. Ziyada ya ta bayani, duk ayoyin na ziyada ne. Da suka ce to kullu shay'in qabilun liziyada fa huwa qabilun linuqsan. Duk abin da yake karɓar ƙaruwa, to lalle kuma yana karɓar tawaya. Tunda Allah yana ta maganan ƙarin imani, liyazdadu imanan wa yazdadu allazina amanu imana, sai ya nuna kenan in mutum bai yi abin da zai ƙara imani ba, zai iya kuma samun abin da zai rage masa imani.
وروى أبو هريرة الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وسبعون، وفي رواية بضع وستون شعبة.
Ice imani yana da bid'un. In an ce bid'un daga bakwai, biyar, bakwai, tara, abinda bai kai 10 ba shine bid'un.
نعم.
To imani yana da rassa 70 da ‘yan kai. ‘Yan kai ɗin za ka iya kai su bakwai ko ka kai su tara ko ka kai su biyar. Wa fi ruwayatun bid'un wa sittuna. A wata ruwayan kuma 60 da ‘yan kai, wata ruwayan 70 da ‘yan kai. Da kuma yana cikin gurare guda biyar da Annabi alaihi salatu wassalam ya bar wa sahabbai, ya bar wa al'umma ta ijtihadi.
والحياء شعبة من
Bai ce wa sahabbai to 60 ɗin nan na ɗaya kaza, na biyu kaza, na uku kaza, na huɗu kaza, na biyar kaza, na shida kaza, har ya koma ga Allah bai jero waɗannan abubuwan guda 60 da ‘yan kai ko 70 da ‘yan kai ba. So da haka sai zama abu ƙofa ijtihadi ta buɗe. Da haka kowa sai wani malami ya rubuta littafi Shu'abul Iman, ya lissafo sallah, azumi, zakka, haji, zumunta, bin iyaye, alheri, kyauta, jarumta, san juna, duk ya ta jero su a cikin waɗannan bid'un ɗin. Wani kuma ya mai da su zuwa ga akwai abin da yake koma zuwa ga aƙida, akwai mai koma zuwa ga ibada, akwai mai koma zuwa ga mu'amala, akwai mai koma zuwa ga akhlaq, kama a cikin Fatahil Bari. Cewa suna ɓuɓɓugowa ne daga ayyukan zuci guda kaza, daga ayyukan gabbai guda kaza, daga ayyukan baki guda kaza, daga ayyukan da yake kasir akan kanka da muta'addi akan wani. Yanzu na yi sallah amfani na ne, na ciyar da kai amfani na ne, amfaninka. To aikin da zai tsaya a kanka kai kaɗai kamar azumi da sallah kanka kaiwa. Amma kuma in ka je in ka ɗauki kuɗi abinci ka ba mutum, to kaga wannan shi da ake ke muta'addi. Aikin da ya fito daga gare ka ya tafi kan wani, da kuma aikin da ya taho daga kanka ya tsaya a kan kanka. Ba wanda zai amfana da sallah ka sai kai. Ko? Amma ciyarwar ka fa, kai ka amfana, kai da ka ciyar, wanda ka ciyar shi ma ya amfana. To sai suka cicciro waɗannan ayyukan suka lissafa waɗannan 70. To yana cin wannan. Na biyu hadisin tis'atun wa tis'una isma, suna Allah 99. Akwai ruwaya a cikin Tirmidhi, amma ruwayan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗe ta ba. Wani Walid bin Muslim shi da ya lissafa waɗannan, sai aka mai da shi cikin hadisi. Shi yasa aka ga malamai wajen tis'un wa tis'una ɗin nan an samu saɓani da yawa. In ka koma mujalladi na 10 cikin Fatahil Bari, za ka samu maganganun malamai game da 90 ɗin nan da tara. A Alƙur'ani za a ciro su, ko a hadisi za a ciro su, ko a Alƙur'ani da hadisi za a ciro su. Haka nan sa'ar ranar Juma'a, sa'ar ranar Juma'a wacce take bayan la'asar daidai wani lokaci, kaga shi ma an bar shi a ƙofar, sai da aka samu kauli 40 da wani abu. Ka koma a taushe da kuma Fatahil Bari, ƙarƙashin wannan sa'a ta ranar Juma'a sai da aka samu kauli 42. Haka Ismullahi al'azam, wanne ne Ismullahi al'azam? Shi ma akwai kauli guda 10 kusan 17 a cikin Fatahil Bari game da ayyana wanne ne Ismullahi al'azam. Haka nan ranar Lailatul Qadari, kaga shi ma a ce wannan ranar ce ko wannan lokacin ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu mulaliba a goman ƙarshe, a marar goman ƙarshe. To waɗannan matsalolin guda biyar duk abin da kaga malamai sun faɗa ijtihadi ne, sai dai wani ya kawo nassi da za a iya fahimtar ko ya fi rinjaye.
والحياء شعبة من الإيمان.
Kunya, wato kaga yanzu kunya aka ɗauke wa maza da mata. An ɗauke wa maza kunya irin tasu, a kunyan namiji, shi namiji in ya ji kunya barin gari yake. In namiji ya ji kunya sai ya bar ƙasar. In aka ce namiji ya yi abin kunya, wani ma kashe kansa yake. Mace ko in ta yi abin kunya ta daina fita, saboda ba ta iya shiga cikin jama'a ba, ba ta shiga cikin taro ba. Yau kuma da abin kunya ake ma mutum kirari. In mutum ya abin kunya a dinga masa kirari da shi. Ya manyan barayi, mutum yana rawa. Gani? Manyan macuta yana dariya. Eh, ka ci dubu sai ceto. A gani? Da shi yasa kunyan nan aka ɗauke ta, al'umma ta lalace. Shi ta istahayu min Allah haqqal haya. Wa man istahya min Allah haqqal haya falyahfaz ar-ra'sa wa ma hawa wal batna wa ma hawa wal yazkuru al-maut wal bila. Duk yana cikin kunya.
Ka dinga tunanin in ma ba mutuwa fa akwai tsufa. Balle kuma kai musulmi da kai yadda akwai biyun, akwai mutuwa akwai tsufa, sannan akwai tashi bayan mutuwa. Wa man fa'ala zalika faqad istahya min Allah haqqal haya. Duk wanda ya haka to shi yake jin kunyar Allah. Kaga yanzu mazan ba kunya, matan ba kunya, sai wanda Allah ya tsare.
ولمسلم وأبي داود فأفضلها قول لا إله إلا الله.
Wali Muslim wa Abi Dawud, sai an ja wannan dal din na farko, Dawud.
ولمسلم وأبي داود.
Eh, fa afdaluha qawlu la ilaha illallah. Saboda ai musulunci la ilaha illallah ne. In ka ce la ilaha illallah ka gama musulunci, amma ka fa da kace la ilaha illallah me kake nufi? Nafayun ne wa isbatun. Wani abu ka kore, wani abu ka tabbatar, shikenan musulunci. Kore wani abu da tabbatar da wani abu. To me ka kore, me ka tabbatar? Sannan abin da ka koran ka aikata korewar, wanda ka tabbatar ka aikata tabbatarwar. Da kace la harfu nafin nafiya lil jins mabanin ala sukuni la mahalla laha min al i'rab, ilaha ismu la mabanin ala al fathi fi mahalli nasbin. Don da ba dan ita bace cha za a yi la ilahan, saboda nafiya lil jinsi ce sai ta maida abu maimakon nasaba a yi masa rufa fataha biyu sai a yi masa fataha guda ɗaya. Sai zama banin alal fatahi ne amma fi mahalli nasbin, shine la ilaha. To ita kuma tana cin akhawatu inna, tansabul isma wa tarfa'ul khabara. Sunanta zai zo da nasaba, amma maimakon nasaba sai a gina shi akan fataha amma bani fi mahalli nasbi. To khabaruha kuma sai zama marfu'un. Tun haka inna take, inna tansabul isma wa tarfa'ul khabara. To ita nafiya lil jinsi isma tansabul isma, amma sai a ce bani alal fatahi fi mahalli nasbi, sai zama khabaruha marfu'un. To a nan babu khabar din a cikin kalmar la ilaha illa, babu khabar din. Khabar din kaddara shi ake yi. La ilaha haqqun, haqqun shine khabaru la ilaha, shine ismu la. Da haka khabaruha mahzuf, taqdiruhu la ilaha haqqun. Shi sa an ka zo ma'ana, kusa an koya mana ma'ana tun ana koya iyayen mu har muka zo muka iya. La ina ma'ana Allah, sai ce la khaliqa wala raziqa wala ma'buda bi haqqin illa Allah, illa huwa rabbul ibad. Sahha fi dabaqatin, fi dabaqatin. Wannan ma'ana din mutum bai fahimce ta ba sai ta karanta kalmar bai san me yake cewa ba. La ilaha, babu abu da ya cancanci bauta da gaskiya illa adatul istisna, face ma'ana a cikin abun bautar Allah kawai ka cire. In ka ce la ilaha to ka kore har Allah din. In ka ce illallah to duk abun bauta na ruguje shi, Allah kaɗai na ɗauka. Ma'anan akwai wani abu da ake bauta su tsumburbura ne, su inna uwa su ne, su mai danko ce, su barhaza ce, su abin nan lata ne, su Uzza ce, su manata ce, su hubal ne, da duk wani abin da ake bauta ba Allah ba. Malamai ne, annabawa ne, shehinnai ne, gidaje ne, ƙasashe ne, dutse ne, katako ne, zuciya ce, duk ka watsar da duk wani abu da niyyar bauta. Illallah, bauta Allah kaɗai ake yi wa. So aka ganka kuma ka tafi kana bauta wani kuma ka ce la ilaha, kaga ka yi tufka ka yi warwara. Da ka ce illallahu nan to illa Allah kawai, illallahu shine ma'ana. Da haka illa adasu istisna'i ne, shi Allahu da aka yi masa rufa'a mustasna ne, badal ne min khabarin mahzuf, taqdiruhu la ilaha haqqun illa Allah. Illa Allah shine ilahul haqq kenan. Sai ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil. Kenan akwai haqqun akwai batilin a cikin bauta. Haqqun shine bauta ga Allah, batilin sarrafa bauta ga kowa. To me bauta? Ismun jami'un ne li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al. Ita bauta ai abu uku ne: ana bauta da zuciya, ana bauta da baki, ana bauta da gabbai. Yanzu muka yi sujjada, mun yi bauta da me? Da gabbai. Idan muka ce Allahu akbar, mun yi bauta da me? Mun yi da baki. To bauta dama aqwalun ne wa af'alun wa atiqadatu. Ka kudire ne, ka faɗa da baki, ka aikata.
To duk wani nau'i na abin da ake ƙudirewa a zuci, ko wani nau'i na abin da ake faɗa da baki, ko wani nau'i da abin da ake sarrafa gabbai wanda yake ɓanci Allah shi kaɗai, to ka ɗauki wannan abin na Allah ka wa wani, shine ka bauta masa. Kamar sujjada, tunda Allah kaɗai ake wa, kuma ita ce mafi girman ibada da muka shina ne mu dai a musulmi, babu ibada badaniya da ta kai sujjada. Kamar yadda babu ibada ƙauliya da tafi ka ce la ilaha illallah. To idan ka zo ka faɗi ka sa gabanka, ka sa hancinka da goshinka da tafukan hannunka, sujjada cikakkiya, kuma wani ne a gabanka kuma shi kake nufin zaka wa. Kaga ka ɗauko abin da ake wa Allah shi kaɗai ka yi ma wani irinsa. To idan kana wa Allah kana masa, to shirka kenan. Idan shi kake wa baka wa Allah, to kufur kenan. Shi shirka kana bautan Allah amma ba shi kaɗai ba. Shi kuma tauhidi kana bautan Allah amma shi kaɗai. Shi kuma kafirci kana bautan wani Allah shi kaɗai, baka haɗawa da Allah. In ka bauta Allah shi kaɗai, to tauhidi kenan. In ka bauta wani Allah shi kaɗai, to kafirci kenan. In ka raba ƙafa, abin da kake wa Allah shi kake wa wannan, abin da kake wa wannan shi kake wa Allah iri ɗaya. Kai wannan sujada, ka wa Allah sujada, ka roki wannan, ka roki Allah, ka faɗa a gaban wannan, ka nemi buƙatu, ka faɗa. To wannan shine ake kira shirka. To irinsa ne Allah ya fi ƙi. Saboda rena Allah ne ka dinga musu su biyu. Ka haɗa Allah da wani, kuma ya san abin da ka haɗa shi da shi kayansa ne fa, bautarsa ne, kayansa, halittarsa ne. Duk wani nau'i na ibada da za a wa wani, an yi bauta ne ga wanda yake abin bauta.
وأدناها إماطة الأذى عن الطريق.
Ka musulunci da daɗi yake. Wai kana tafiya ɗin nan ka ga kwalba ko ka ga tsinke ko dutse, ka tsaya ka ɗauke ma ya nuna kana da imani. Yanzu imadatul aza ɗin nan, watan na gaice ni wani aikin gayya da za ta unguwa, na ce ai ku abin da kuke na cin imani. Annabi ya ce imadatul aza an ɗari, gyara hanyoyin ruwa da gadoji da kwarfe kwata da kwashe shara akan titi, duk yana cin imani. Saboda haka gwamnati ta biya masu shara su share gari, masu gyaran kwata su gyara kwata, masu ciccike ramuka, wannan aikin da wannan mai sunanta take yi ɗin nan na ciccike ramukan titi, karma, wanda karma ɗin nan suke yi, duk yana cikin waɗannan ayyukan da suke gyara titi. Ba za ka yi fanco ba, ba za ka faɗa rami ba, ba za ka yi tuntuɓe ba, ba za ka faɗi ba, ba za ka ji rauni ba. Duk mu a musulunci da sunan musulunci ake duk waɗannan ibada ne.
والاستثناء في الإيمان سنة ماضية.
To istisna'u fil imani shi kashi uku ne. Akwai al-istisna'u a ce kai mumini ne, sai ka ce insha Allah ni mumini ne. To a wajen wasu kai ba musulmi ba ne tunda ka sa insha Allah. Dan me zaka ce insha Allah? Kawai ka ce ni mumini ne. Wasu ka ce a'a, ka ce in ka ce insha Allah ni mumini kana nufin insha Allah zan mutu. A wajen in dai kana nufin zan mutu da imanin, to wannan istisna in ka yi shi ba laifi. In kuma istisna yana koma kan shakka kake yi akan kai a wani abu daga cikin imani yasa ka faɗa, to a nan hatsari yake. Da haka akwai ana muminin insha Allahu da ma'anar ni mumini ne, ma'ana na yi imani da abu wannan guda shida. An tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir an tumina bil qadri khairi wa sharri. An tambaye ka akan wannan zaka ce kai mumini ne. Amma zan mutu akan wannan imanin sai ka ce insha Allah.
فإذا سئل الرجل
In aka tambaye ka a muminin anta?
أمؤمن أنت؟
Qala insha Allah, ya ce insha Allah.
روي ذلك عن عبد الله بن مسعود وعلقمة بن قيس والأسود بن يزيد وأبي وائل شقيق بن سلمة ومسروق بن أجدع ومنصور بن مؤتمر
Wa Mansur bin al-Mu'tamiri wa Ibrahim an-Nakhai wa Mughirah bin Miqsam Dabbi wa Fudail bin Iyad wa ghairihim.
مقسم الدبي وفضيل بن عياض وغيره.
Hadha sana'u ala yaqinin.
نعم.
Wannan shine istisna'i akan yaqini da ya ce qala Allah ta'ala tadkhuluna masjida insha Allah aminina. Wal iman huwa al-islam wa ziyada.
والإيمان وزيادة.
Shi imani shine musulunci da ƙari. Domin imani yana da ajujuwa guda uku.
قال الله عز وجل.
Ajin farko shine abu biyar, aji na biyu abu shida, aji na uku abu ɗaya mai reshe biyu.
Kana shigowa musulunci, abin da za a fara koya maka shine a koya maka rukunan musulunci biyar. Shi kuma imani da Allah da mala'iku da ranar lahira da kaddara da waye, sai an dunkule maka so, sai kuma a dinga maka tafsilin su. An tumina billah, to me an tumina billah? Sai a kasa maka imani da Allah kashi huɗu. An tumina bi wujudihi, an tumina bi rububiyyatihi, an tumina bi ilahiyatihi, wa an tumina bi asma'ihi wa sifatihi. To wajen imani bi wujudi sai a ce maka asbab da zaka dogara da su akan akwai Allah guda biyar ne. Alfitratu wal hissu wal aqalu wal shar'u, abu huɗu kai. Alfitratu, fitrar da Allah ya gina mutum akai, yana jin akwai wata fawa ko da bai santa ba da take sama da shi. Fitira ce, fitratu la fitrar nasu alaiha. Alhissu, ai sama da wani, ai ƙasa da wani, a ba wani, a hana wani, a ture wani, a tunkuɗa wani, wani na kuka, wani na dariya, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya shiga, wani ya fito, wani ya tafi, wani ya dawo, wani an haife shi, wani ya mutu, wani an sallame shi daga asibiti an ba wani gadan, wani ya hau mulki, wani ya sauka, wani an sallame shi, wani an ɗauro shi, wani an ɗaure shi, wani ya ɗaure shi, wani ya tsare shi, wani ya sallame shi. Kai ka san waɗannan abubuwa akwai tsari. Hissu kawai in ka kalla, ka kalli mutum, structure mutum, kaga a cikin cikinsa akwai abubuwa. Can can ƙarshe, in ka tafi ƙarshe ɓargo ne, sai aka rufe ɓargon da ƙashi, sai aka rufe ƙashin da nama, aka rufe ƙashin da jijiyoyi, sai aka rufe jijiyoyin da nama, sai aka rufe naman da fata. Sannan sai aka yi wayarin, aka haɗe zuciya da ƙwaƙwalwa a ciki, sai aka saka wasu jijiyoyi manya da wasu jijiyoyi ƙanana. Sai aka yi wayarin ɗin hanta tana aikinta na hanta, aka wayarin ɗin ƙoda guda biyu suna aikinsu na ƙoda, aka wayarin ɗin huhu yana aikinsa na huhu, aka wayarin ɗin zuciya tana aikinta na zuciya. Wannan na pumping ɗin jini, wannan na tacewa, wannan na karɓa, wannan na turawa, wancan na shigar da iska, wancan na tafi da ruwa. In ka ci abinci sai kowa ya zo ya ɗiba, glucose ne, wane ne, duk sai a ɗebe abin da ke ciki, sai abin ya tace, sai ya zama kashi, sai ka fitar da shi, sai ya zama fitsari, ya ɗauke mai amfani, sai ka fitar da mara amfani. Ka ce wannan kawai haka haka yake kansa.
Ina ina
Hmm?
mustahil.
Amma wannan da aka yi ta handset, an sa akwai kamfanin Samsung, akwai kamfanin iPhone, akwai shi mutum mai kamfaninsa. Wannan dai kaya da akwai kamfaninsa, to shi ɗan adam da yafi wannan ban mamaki, shi mai kamfaninsa.
Allah innahu Allah.
To kaga shi kenan hissu da aqalu da fidiratu da shar'u duk suna tabbatar da Allah ko ne aka yi. Shi sa Allah sai ya ba da hujja aqaliya, ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun.
Abu khaliqun.
Ka san dai hankalinka baya karɓar samuwa daga babu,
Zai
kuma baya karɓar samamme daga babu, kuma baya karɓar babu ta zama ta samar da akwai. Inda ka yadda da biyun nan, to ka zama haukaci.
Dole.
Babu ba ta samar da akwai, kuma abu baya samuwa daga babu. A ce wannan abin, wannan wato robar ruwan da ruwan da aka zuba da abin da aka yi daga babu yake. Ka shiga aji ka ce ma ɗalibai, wannan da kuka gani
Daga babu.
daga babu yake, babu ce ta samar da shi, ko kuma shi ya samar da kansa. Ash-shay'u la yujidu nafsahu wa la yujadu min al-adam. Hankalin mai hankali, yara ko yara ka gaya wannan za su ce Ustaz na ga ya haukace.
Lodi ya kwanci.
Noti ya kwance.
Lodi ya kwanci.
Saboda shi sa Allah sai ba da wannan a matsayin akali. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun.
Abu khaliqun.
Shin an yi ka daga babu ko kai kai kanka? Kai kai kanka. Abu yana yin kansa, abu yana faruwa daga babu. To wannan shi ake kira hujjajun aqaliyya. Hankalinka in dai cikakke ne ba zai karɓi babu ta samar da abu ba, kuma abu ba zai samar da kansa ba. Dole dai ko an ki ko an so, Allah nan sai an yadda akwai shi ya samar da abu. Shi da bidaya da nihaya kenan. Sai ka karanta Albidaya wan Nihaya. Akwai wani ɗalibi da ya gaya mu, ya ce shekara 4 yayi Allah ya ce sai da ya karanci Albidaya wa Nihaya mujalladi 14, sai da ya karance shi min awwalihi ila akhirih. Yace tunda dai wani ne ya zauna ya rubuta, ba kuma dalilin da za a ce wani ba zai zauna ya karanta ba, sai mu bar su a maktaba mu ta kaɗe musu kura. Ba wanda zai zuciya ya ce zan ɗauko Bidaya na Ibnu Kasir wa Nihaya in karanta. A cikin Bidaya wa Nihaya Ibnu Kasir yana so ya nuna maka me farko me ƙarshe, ya aka fara, ya za a ƙare. Kana Allahu lam yakun shay'un ma'ahu, lam yakun shay'an qablahu, lam yakun shay'an dunahu. Allah ne kawai, ba komai sai Allah. Fa khalaqal arsha shine farko, wa khalaqal ma'a, wa khalaqad dukhana, wa khalaqal qalam. Sai aka yi ta sakowa kuma. Falamma khalaqal qalam, daga kan qalam sai aka ce wa qalam uktub maqadir al khalq ila yawm al qiyamah. Maqadir, kafin ayi abu ayi masa budget, zan yi mutum miliyan 1000 kaza a duniya, shine budget ɗin farko, adadi. Mutanen za su zama kabila kaza, da yare kaza, da launi kaza, da kala kaza, da girma kaza, da faɗi kaza, kuma ka kowa ya kama da kowa. Ba repeating. Duk wanda ka gani a duniya shine babu repeating, ba a taɓa yin biyu iri ɗaya ba. Ko tagwai aka haifa sai ka ga cewa wani mai haƙuri, wani mai faɗa. Ko? Wani yana son kaza, wani baya son kaza. Da haka duk halittar da Allah ya bai maimaita ba. Duk tururuwan da kake ga kalar su ɗaya, wallahi suna da bambanci. Kowace ta san sunanta, ta san babanta da babanta da kakanta da jikokinta, ta san a ƙarƙashin gwamnatin da take. In ta Najeriya ce, ta san a Najeriya take. In a Ghana take, ta san a Ghana take. Su kiyashi nan da kake ganin su kala ɗaya, su ma kallon kala ɗayan suke mana. In ka je China kaga kowa gajere da nananan hanci da ɗan ƙaramin ido, amma kowa aka tashi daga aiki zai tafi gida. Ba wani baya shiga gidan wani. Na? Abba karawa kalla. Ai shi yasa ya ce sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. An kai aje Qur'ani fa ka cutu. Ka ɗauko aya ɗaya ce Alƙur'ani kai sati kana research akan ta, ka duba tafsirai 10, 100, 30 akan ta kawai. Yadabbaru ayati. Allah ce na zuba abin da za ku yadda da ni. Na zuba muku dalilai, biliyoyin dalilai ga su. Awalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij.
كيف بنيناها كل زوج تبصرة وذكرى
Tabsiratan wa zikra li kulli abdin. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir.
كيف خلقت إنما
Qul unzuru ma za fi samawati wal ard. Allah ce wa ma tughni al-ayatu wan nuzuru
والنظر عن قوم لا
wa in yaraw kulla ayatin wa in yaraw sabila rushdi wa in yaraw sabila al-ghayy.
لا يؤمنوا بها يتخذوا سبيلا.
Allah ya ce haka da karkasa ba.
كانوا عنها غافلين.
To sai mu tsaya nan ko?
الله.